Maganar rufe TikTok ta ƙara tasowa, kuma in taƙaice muku bayani ma, ƙasar America ta ba legislatives ɗin ta umarni nan da kwana 30 su gama abin da su a TikTok su goge shi. Mutane da yawa sun ce wannan rufe TikTok da ake shirin yana da alaƙa kai tsaye tsakanin rashin jituwa, ko in ce dabin da ke faruwa tsakanin ƙasar China da ƙasar America, domin TikTok kamfanin China ne. Ba wai ƙasar US bane kaɗai ke shirin goge TikTok, ƙasar Canada ma ta biyo su baya, a inda suke cewa suka ba da umarni da cewa a goge TikTok daga duk wata na'ura, ko in ce manhajar gwamnati, federal government devices. Ƙasar America na zargin ƙasar China da amfani da TikTok wajen satar bayanansu. Kuma idan ba ku manta ba, satukan da suka gabata ƙasar America ta kama balloons ɗin ƙasar China wanda take zargin na leƙen asiri ne, ta faffasa su, kuma ƙasar China bata musa ba. Ta ce tabbas balullukan nasu ne, amma kuma ba na leƙen asiri bane ba. Kuma still ƙasar America ta ƙara kama wasu 'yan jirage suna yawo wanda unidentifiable flying objects suka kira su da su, wanda suke da ake zargin na leƙen asiri ne. Ƙasar China ta amsa da cewa nata ne, amma ba na dan America aka yi su ba, an yi su ne na ƙasashen da ke gefen America. A halin yanzu da ƙasar China ta musa, ta ce ita ba ta amfani da manhajar TikTok wajen satar bayanan ƙasar America. Amma ƙasar America ba su yadda ba, wasu ma suna ganin da cewa ƙasar America kishi ne kawai, suna ganin da cewa farin jinin TikTok ya danne farin jinin manhajojin ƙasashen America. Izuwa da yanzu nake muku bayani, ga ƙasashen da suka kulle TikTok: Taiwan, US da European Union sun cire shi ne daga manhajojin gwamnati, ba wai daga ko ina ba. Wanda sun ce idan abin ya ci gaba za a cire shi daga Play Store da kuma App Store. Me ra'ayinku dangane da wannan batu? Allah ya samu dace.